Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda ake nemo LCM ɗin lambobi guda biyu ne da wani algorithm. Sunan wannan algorithm ɗin shine Progressive Multiple Division. To kamar yadda ka sani dai, da farko muna fara da hash include stream. Yawwa. To, shi dai wannan algorithm ɗin shine, bari in yi bayanin yadda yake. Idan kana rubuta code, kana so ka yi amfani da comment, kuma comment ɗin multiple line ne, ya ci layuka da yawa, ba layi ɗaya ba ne. So ana sa masa haka ake, sai ka sa wannan slash ɗin, forward slash, sai ka sa star a ciki, sai ka zo nan. To duk abin da yake tsakankani comment ne, amma layuka da yawa. Maimakon ka yi ta yin irin wannan layin da na yi a nan, ka yi ta yin su ɗaya ɗaya, maybe ka sake yin wani haka a nan, ka yi rubutu. So kawai ka yi multiple line comments haka kenan. So yanzu misali aka ce maka find the LCM of 10 and 2. Da wannan algorithm ɗin, kar ka manta LCM shine lowest common multiple. To yadda algorithm ɗin nan yake aiki, yadda za mu halicce shi aiki shine, farko za mu ce kwamfuta ka nema mana babban number a cikinsu. A cikin waɗannan nambobi guda biyun, wanne ne ƙaton number? Kwamfuta sai ce 10 shine ƙato, sai ya ɗauko 10. Sai ya ce to 10 times 1. Amsan shine mene? Amsan shine 10. Sai ya duba 10 zai shiga cikin 10 babu ragowa? Eh, zai shiga ba ragowa. To biyu fa, biyu zai shiga cikin 10 ba ragowa? Eh, shi ma zai shiga. To sai ya ce wai LCM ɗin mu 10 ne. Haka yake, algorithm ɗin haka yake aiki. Misali idan ka ce ya nemo LCM ɗin 3 da 2 kuma, shi kuma yadda zai yi the same thing ne, sai duba wanne ne babba a cikin su biyun nan. Babban uku ne. Sai ya haka, sai ya ce to uku sau ɗaya, amsan shi ne uku. Sai ya duba shin uku zai shiga cikin uku ba ragowa? Eh, uku zai shiga cikin uku ba ragowa. Shin biyu zai shiga cikin uku ba ragowa? Biyu ba zai shiga cikin uku babu ragowa ba. Sai ya ƙara gaba, sai ya canza nan daga times 2, daga times 1 sai ya times 2. Times 2 kuma 6 ne. Sai ya duba uku zai shiga cikin shida ba ragowa? Eh, haka ne. Biyu zai shiga cikin wannan shidan ba ragowa? Shi ma haka ne. To sai ya ce wa LCM ɗinmu shine 6. Progressive shine abu mai ƙara gaba, mai tashi, yana ƙaruwa. In kuka lura, in yayi times 1 bai samu ba, zai tafi times 2. Haka zai ta tafiya. Shine yana progressing kenan, yana ci gaba. Multiple kuma ninki ne. Kun ga sai ya nemo ninkin 10 sau ɗaya. Ninkin 10 sau ɗaya shine 10 sau ɗaya, kuma 10 ne. Sai ya zo ya nemo sau biyu in bai samu ba. Division shine wannan rabawa da muke ɗin. So ta hanyar da aka sama masa sunansa kenan. So bari mu fara rubuta wani algorithm. Dama farko shine ku fahimci ya algorithm ɗin yake bi a zahiri tukunna mu yi shi a computer. So a farko za mu ce cout, za mu halicci variable guda biyu, a da b. Sai mu ce cout haka ne, sai mu sake kwafan nan. Ba lokacin ɓata lokaci, kawai kwafan shi za mu yi, sai mu sake kawo shi, sai mu yi pasting. Maimakon ne ya zama enter A, sai ya zama a shigar da B. Computer zai tambaye ka daga nan line haka inda na highlight, zai ce maka ka shigar da B, cout, computer zai display ka kalla, sai ce enter B, shigar da B, sai ka yi haka. Sai ka shigar masa da B. Idan ka shigar masa da B, Bayan ya karɓa, ya shigar, ya yi reading input naka kenan, A da B. Ya karanta wannan, ya karanta wannan. To anan sai mu haɗa wasu variable, sai mu ce int temp A, ma'ana temporary. Wani variable nake so na haɗa ya ajiye min value A. Ya ajiye min value A. Wannan A ɗin, idan user shigar da A a mazamin 10, to wannan temp A ɗin zai ajiye min shi ma 10 ne. In ya shigar da B a mazamin 2, to zai ajiye min haka. Zan yi wa B ma. Sai yanzu in ce temp B equal to B. Wannan temporary ne. Kawai sunan variable ɗin ina so ya zama yana da alaƙa da aikin da variable ɗin yake ne. Ba lallai sai ka sa temp, in ka ga ka sa int capital letter A. Amma dai yana da kyau a cikin rule ɗin shine sunan variable ɗinka ya ɗan yi kyau, ya yi alaƙa da aikin da yake yi. So bayan ka yi haka, sai mu zo mu nemo babba a cikinsu, saboda muna buƙatar mu san babba a cikin nambobin nan. Kuma muna buƙatar mu san wanne ne ƙarami still. Muna buƙatar mu san wanne ne babba, muna kuma buƙatar mu san wanne ne ƙarami. To amma anyhow dai, mu ajiye maganan ƙarami ɗin for now, bari mu ɗauko babban. If, sai mu ce if temp A is greater than temp B. Idan abin da variable ɗin nan ya riƙe, ma'ana idan dai A ɗina ya girmi B, sai in haɗa wannan variable in ce int big a nan. Sai yanzu nan sai in ce big equal to temp A. Wannan dama kun san yana riƙe abin da variable A riƙe ne. Wannan ma na riƙe abin da variable B ya riƙe ne. Kawai idan A ya girmi B, babba shine A. In ba haka ba kuma, else, duk wani abu in ba haka ba ko daidai ne, kawai big ɗina shine mene? Temp B. Tunda wannan variable ɗin mun san dama yana riƙe abin da B yake ciki ne. Daga nan wajen kenan. Layi na 16 da kuma layi na 17. So daga nan wajen babu wani wasting of time, ka riga da ka san wanne ne babba. Ina son yin amfani da for loop ne, kun san ni ina jin daɗin amfani da for loop. Assignment ɗin da zan baku shine, idan na gama rubuta program ɗin nan, bari ma rubuta shi nan, ce assignment, kar na manta. Write the same program using while loop only. Assignment ɗina kenan. Ka rubuta the same program. Wannan program ɗin da na yana ɗin nan. Ni da for loop zan yi shi saboda ina son for loop. Kai kuma ina so ka yi shi da zallan while loop. Kar ka yi amfani da for loop ko ɗaya. So zan bi hanyar da na bi a cikin algorithm ɗinmu da ya wuce. Satin da ya wuce akan programming mun haɗa wata algorithm mai suna trial match. A cikin trial match, ta yadda muke mu gane ina zai ɗirga ya tafi, multiple guda nawa zai nemo. Muna nemo babban number a cikinsu, sai mu ɗirga digit ɗin shi. Ai babban number yana digit guda kaza, sai mu ce to 10 to the power of wannan digit ɗin shine yawan abun. Zan yi haka anan a hankali. Farko ina so in san shi wannan babban number big ɗin nan digit nawa yake da shi. Ta hanyar da zamu ɗirga digit nawa yake da shi, sai mu yi amfani da while loop. Sai mu ce while, bari in haɗa wani variable tukunna wanda zai ajiye mana yawan digit ɗin, int digit equal to 0. Sai mu ce while big is greater than 0. A yayin da big ɗinmu ya girmi 0, computer muna so ka mana big equal to big divide by 10. Da ka iya cewa big divide by equal to 10, duk normal ne, they are all the same. So computer, ka ɗauko number da big ya riƙe. Idan misali a ce big ɗinka ya riƙe number kamar 10, ko kuma let's say ya riƙe, let's say 145, computer zai ɗauko 145 sai ya divide by 10, sai ya koma 14. Ya kamata ya koma 14.5 ne, amma tunda integer baya riƙe point, sai ya bar shi as 14. Wannan digit ɗinmu kuma mun yi initializing nashi a farko ya riƙe 0, sai muna ƙara, sai mu ce to digit plus plus, a ƙara digit, kun ga zai dawo ɗaya. Tun da while loop ne, sai ya bugi bangonsa, sai shiga ta baya, sai tambaya, har yanzu big ya girmi 0 ne? Big ya dawo 14. 14 da gaskiya ya girmi 0. Computer sai sake shigowa cikin nan wajen, sai ya rage shi, sai ya ce big equal to, sai ya ɗauko 14 divide by 10, ya rage saura 1. 1.4 ne, amma zai yadda 0.4 ɗin saboda baya riƙe point, integer. An yi declaring nashi as integer ne.
Integer baya riƙe point, gashi a nan wajen layi na 18. So ya riƙe 1, sai ya zo ya ƙara wannan, sai wannan ya koma 2, sai ya buga, sai ya sake shiga ta baya, sai ya tambaya big har yanzu greater than 0 ne? Sai ya tabbatar, sai ya ce eh, haka ne, is great, 1 is greater than 0. Sai ya na ƙarshe, sai ya fita cikin nan. A wannan process ɗin ya ɗirga maka number of digit ɗinka, ya ɗirga number of digit ɗinka. Inda a ce da ka zo nan ka sa cout, za ka kalla number of digit ɗin guda nawa ne. So a nan zan iya zuwa in ƙara library guda ɗaya haka, saboda ina son yin amfani da power, sai in ce #include cmath. So idan na ce #include cmath, ina son yin amfani da library math ne a nan wajen, ta yadda zan gano limit ɗin abun. Sai in ce int limit equal to, ina so in san ina ne for loop ɗina har ina zai ɗirga ya tafi. For loop ɗina ba zai ta ɗirga har abadan ba, so ya kamata ya zama yana da iyaka shi ma. Sai in ce to limit equal to pow 10 raised to the power of digit, iya yawan digit ɗin. Idan wannan yana da 4 digit ne, zai zama 10 to the power of 4, that is 10,000 kenan. Zai ɗirga har zuwa 10,000 ne. Balle ma ba zai kai 10,000 ba, kawai dai range da na bashi ne. Za ku kalli yadda nake tsayar da shi kafin ma ya isa inda zai isa. So wannan shine inda for loop ɗinmu zai ɗirga ya tafi har nan wajen. So wannan kenan. So yanzu a nan idan na zo nan, sai in kawo for loop ɗina. Da ka yin cout, bari mu cout mu kalli ko value mu nan dukansu daidai ne. Cout big haka, muna so mu kalla babban number daidai yake fitarwa. So bari mu copying ɗin shi haka to avoid wasting of time, mu kawo su har guda uku. Na farko muna so mu kalla big ɗinmu, kwamfuta na gano big, sai kuma mu duba digit, shin yana gano digit kuwa? Digit ɗin daidai ne? Bayan digit kuma sai limit ɗin nan, limit ɗin ma daidai yake ɗauko shi. So bari mu yi running. In na shigar da, let's say, 15 da 145, so ya ce wai big is 0. Wannan bai kamata big ya zama 0 ba. Number of digit kuma ya ce wai 3. To kuma gashi nan digit ɗin wannan ya ɗauko. So limit ɗinmu kuma 1000. So limit ɗinmu ma ya ɗauko shi daidai. So haka ake so. Ok, kun san me yasa big ya zama 0? Na san me yasa, bari in gwada muku me ya faru. Da aka shigo cikin nan wajen, cikin wannan while loop ɗin, in kun lura big na canzuwa, big na canzuwa. So a nan big ya canza, big ya canza a nan wajen, ya dawo 14 daga 145 misali, ya dawo 14, ya zo ya dawo 1, har ya zo ya koma 0 tukunna while loop ɗin ya zama ƙarya. So in na kawo shi a nan, dole big zai zama 0. In ina so ya kawo min shi ba 0 ba, ɗaga shi zan yi daga nan. Tun da kwamfuta yana karanta abun sequence by sequence ne. Sai in zo sama, sai in manna shi a nan. To yanzu bari ku kalla, in na yi running daidai zai kawo min. Yadda na expecting ya kawo haka zai kawo. Misali 15, 145, kun ga ya kawo big ɗinmu as 145. So program ɗinmu na karatu daidai. Shikenan, sai mu shiga area for loop ɗin da nake so mu je ɗin. So inda nake so for loop ɗin ya mana aiki shine, idan muka zo nan sai mu ce for int I equal to 1, ya fara karatu daga 1, ma'ana ina so ka nemo multiple ɗin tun daga na farko, I less than or equal to limit, I kuma ya tafi har nan wajen har sai ya zo kan limit. Sai in ce I plus plus, I kuma duk wani iteration, kowane zagayawa na farko, kowane zagayawa ɗaya, kowane ɗawafi ɗaya, ka ƙara I, I ya ƙaru daga 1 ya tafi 2 ya tafi 3 har sai ya zo madakata nan wajen kenan. To a cikin for loop ɗin nan akwai aiki mai kyau mai kuma girma. Aikin farko shine ina buƙatan multiple ɗin, sai yanzu nan ce int multiple, int multiple. A nan na haɗa wani variable ne, sai in ce multiple equal to a Multiplied by i. Computer, ka ɗauko a, number da aka shigar, ba a ya kamata ya zama big, babban nan, wannan shi babban da mu ɗauko shi. Computer, ka ɗauko babban number nan wanda muka gano shi a nan wajen, a nan big equal to temp kaza ɗin nan. In aka samu babban number, computer, in ka ɗauko babban number, ka nemo multiple ɗinsa na farko. Shine hikiman da muka yi a nan wajen. Bari ku kalla a nan, ina ne ma nan wajen, 10 times 1, gashi nan. Babban number zai ɗauko a cikin wa'innan guda biyun, sai ya yi times 1. To babban muke nema. A nan ma 3 da 2, babba aka ɗauko. So shi ne sa a cikin can wajen, a nan kenan, muka ce big times i, babban number times i. Allah ya sa dai kuna gane me nake yi. So bayan ka yi big times i, sai ka zo ka ce if multiple, wannan variable ɗin kenan, wannan idan wannan multiple ɗin aka ce divide by modulo a is equal to 0. Idan muka ɗauko wannan muka gwada a zai shiga cikin multiple ɗin, idan ya shiga ya bada ragowan babu, ma'ana ya shiga ba ragowa kenan. A lokaci ɗaya kuma muka ce multiple ɗinmu modulo b shi ma ya bada 0, ma'ana dai a ya shiga cikin multiple babu ragowa, b ma ya shiga cikin multiple babu ragowa. Idan wa'innan condition ɗin a tare ya faru, bari ku kalla hikima, sai ka buɗe nan, sai mu ce to a nan bari in haɗa wani LCM, mu ce int LCM, bari in ce int LCM, sai yanzu in ce to a nan LCM equal to multiple. Shikenan, an nemo LCM ɗin. Sai yanzu ƙasa sai in ce break. Kun san me yasa zan ce break? Idan ban ce break ba, for loop ɗin nan zai ta karatu ne. Wannan break ɗin ana samu break ɗin zai ɓalla for loop ɗin ne, zai dakatar da for loop ɗin from execution. For loop zai birki cak, sai ya tsaya ko bai isa limit ba. Amma idan ban sa break ba, in ya nemo ya samo LCM ɗin, zai yi ta tafiya yana ci gaba da nemo wasu manya-manyan nambobi wanda har sai ya zo ƙarshen limit ɗinka tukunna ya birki. Amma in ka sa break, idan a karatun farko ya samu, to zai ɓalla for loop ɗin, ba sai ya karanta for loop ɗin har zuwa 10,000 ko 1,000 ko 100 ko 10 ba. So wannan shine fa hikiman break ɗin nan. Idan baka kalli bidiyon da na yi akan switch ba, switch statement ba, zan so ka kalli bidiyon saboda na yi bayani sosai akan break, amfaninsa. Sa'an nan a tsohon algorithm namu na trial, match and error, in ba ku manta ba, zan sa link ɗin bidiyon still a cikin wannan. In ba ku manta ba, for loop ɗinmu daga sama yake ɗirgowa yana dawowa ƙasa. Idan kana so for loop ɗin ka ya ɗirga daga ƙasa ya tafi sama, sai ka amfani da break, ta yadda in yayi karo da LCM shi ma zai yi birki, zai ɓalla for loop ɗin. So wannan kenan. So yanzu anan sai ka zo ƙasan nan, sai ka ce cout LCM equal to LCM. Shikenan, sai output maka. Yanzu misali, yanzu zamu nemi LCM ɗin 5 da 12. To LCM 0. Bari mu rechecking program ɗinmu, a ina muka samu mistake. So a time ɗin debugging ɗinmu mun gano mistake ɗinmu. Mistake ɗinmu a nan wajen muka yi shi. Wannan big ɗin, wannan babban big ɗin, kar ku manta big fa ya zama 0 a cikin nan wajen. A cikin nan wajen big ya zama 0. In ba ku manta ba, big ya riga da ya zama 0 a nan wajen. So tun da big ya zama 0 a nan wajen, ya kamata in haɗa copy ɗin big ne. In haɗa wani variable wanda yake dai copy value sa, kamar yadda na haɗa copy ɗin A, copy ɗin B, to big ma ya kamata a samu copy sa. So a nan wajen za mu iya saukowa ƙasan nan kawai, sai mu ce int, bari in sa big ɗin da capital letter. Big equal to big. Shikenan, na haɗa copy. Yanzu duk abin da wannan big ɗin ya riƙe, wannan babban big ɗin shi ma abin da zai riƙe kenan. So ina zuwa nan wajen, Maimakon mu sa ƙaramin big ɗin nan anan wanda ya riga da ya halaka ya zama 0. Kawai gyara shi zan yi, sai in sa BIG, shikenan, capital letter big. So na yi debugging program ɗin nan kuma an wuce wajen. So yanzu muka yi running ɗin shi, muka yi compiling, kai nake nufi compiling da running at first. Sai muka shigar da 5, muka shigar da 12, ya ce LCM ɗinmu 60 ne. Idan muka yi running zalla, muka shigar da 8, muka shigar da 12, LCM ɗinmu 24 ne. So yanzu wancan duka bari mu cire big ɗin nan da digit ɗin nan da wannan limit ɗin, duk ba mu buƙatar su yanzu. Dama su mun yi ne for checking, ta yadda za mu tabbatar da komai na tafiya daidai, kamar yadda ɗazu muka yi muka gano cewa big ya kawo ba daidai ba. So anan in kana so ka kore su wannan big ɗin, sai ka yi comment kawai anan, ya tafi. Sai anan shi ma wannan ka masa haka, ya tafi, shikenan. So yanzu kai running, bare ka maka wannan rubutun ba, kawai dai ce ka shigar da A, sai ya tambaye ka ka shigar da B, sai ya nemo LCM ɗinsu. So program ɗinmu fa ya riga da ya tafi daidai, ban yi compiling ba. So in kai compiling kai running ɗin shi, duk da same thing ne. So yanzu muka shigar da let's say 3 da 2, sai ya ce mana LCM ɗin 6 ne. Kun gani ya cire wancan rubutun. So wannan kenan. Yanzu assignment ɗina, kar ku manta, ina so ku rubuta min the same algorithm, progressive multiple division ɗin nan, amma in this case ba na so a yi amfani da for loop. Wannan for loop ɗin nan wajen ba na so a yi amfani da shi, ina so a yi min amfani da while loop ne. Kuma in kai amfani da while loop, baka buƙatan wannan limit ɗin, baka buƙatan sai ka ƙirga digit, ka nemo number, ka ɗauko babba, ka ƙirga digit ɗin shi, ka zo ka yi 10 to the power of wannan ka samu inda zai tafi. Baka buƙatan wannan. Shi kawai ina so a yi amfani da while loop ne in kalla. So idan kai, zan so ka yi copy na code ɗin ka paste min shi a comment section in kalla yadda kai. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi liking na bidiyon nan, ku danna mana subscribe, kuma ku yi sharing nashi wa 'yan uwanku da abokan arziki wanda kuka san su ma za su amfana. Mun gode.